'Yan uwa, dukkan wanda kaga yana yin sallah akan ruwa ko yana sa wuta a jikinsa wai shi sharifi ne ba ta cinsa, ko yana tahi sama, ko yana zaunawa akan buzu ya tahi sama, matsafi ne, kowane ne, ba waliyi ba ne, ƙarya yake, matsafi ne. Ban ce baya yiwuwa ba, amma ku sani tsafi ne. Na farko, wanda ifi fitinan mutane, wanda wani ma zai ji bambarakwai, shine sharifi da nasa. Sharifi yana nufin jikan Annabi, baya nufin cewa wanda wuta ba ta cinsa. A'a, ai dai ‘'ya'yan Annabi dai su ne irin su Fadima. To ko da Fadima ‘'yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ta haka ta sa hannunta a wuta da wuri za ta janye dan za ta ƙone. Haka ba wani ɗanta ko jikanta da shi Musulunci ya ce wuta ba za ta ci ba, kowa ya ƙarya yake yi, tsafi yake yi. Amma ban ce ba sharifi ba, dan ka san wani ba ya iya fahimta. Sharifi akwai sharifi, amma sharifi wuta ba ta cinsa ƙarya ne. Shine kuma bambance zancen. Fadima ‘yar Annabi da Aliyu bin Abi Talib da Hassan da Usaini, in suka sa hannunsa a wuta za su ƙone. Ita ce maganar. Da haka ba inda Musulunci ya ce in kai jininsu ne wuta ba ta cika ba, kowaye ka ga ya haka matsafi ne, ƙarya yake. Kuma ta in kuma ba dan ku ba dan wato mutane ana raina musu hankali ba. Ta inda zaka gane mai da rani, mutum ya ce ma shi jikan Fadima ne, waliyi ne, sharifi ne, wuta ba ta cinsa, amma yana karɓar sadaka. To asu kuma jikokin duk ƴaƴan Annabi da jikokinsa haramun ne su ci sadaka. Amma za a ga mutum ya haka da wata jaddara yana yawo a kasuwa, a ba mu saboda kakanmu, ana wai kakansa Annabi. To a gidan uwa ya zama kakanka? Ka ce a baka, shi kuma haramun ne jikan Annabi ya ci sadaka. Kai kuma kai haka ka ce a baku saboda kakanku, ka ƙarya kake, kai ba jikan arziki ba ne, na ƙarya ne. Ba wani sharifi wanda wuta bata cinsa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kun ga sa hulan nan sauƙi ne da shi, ba wani wahala gare ba, kar ku ɗauka minti 10 ake ana sawa. Abu na biyu, duk wanda kaga ya zo ya shimfiɗa darduma a kan ruwa ya zauna a kai, to tsafi yake. Bari mu koma baya. Ibnu Taymiyya a lokacinsa ai yayi zamani da wannan mai ƙarya sharifantaka din, wai sharifi ne wuta ba ta cinsa, sai ya haɗa wuta ya shiga ciki ya fito lafiya. Ibnu Taymiyya ya zo ce ƙarya kake yi, itala mutanen gari ce ƙarya yake yi, tsafi yake yi. Idan ya isa ya zo a haɗa wutan mai shiga. Aka zo aka haɗa wuta. Ibnu Taymiyya ya ce to kafin mu shiga wuta ina son ni da shi kowa ya yi wanka da ruwan ɗumi ya wanke jikinsa. Aka wanke. Ibnu Taymiyya ya ce to zo mu je mu shiga. Ya kamo hannunsa ya ja shi, sai da aka je kusa da wutar sai ya ringa tirjewa. Ibnu Taymiyya yana jansa, yana jansa, ya ce a kun gani ƙarya yake yi. Yace kitsan kwado ne, kwado da kuka sani. Yace kitsan kwado ne da wata ciyawa wacce ba zan gaya muku ba dan kan in fitine ku. In ka hada ta, ka hada da maikon wannan kitsan ka shafe jikinka, wuta ba za ta ci ka ba. Yace abin da yake muku kenan, ƙarya yake. Har ma ake tambaye Ibnu Taymiyya, to wai da ya taho zaka shiga wutar? Yace a'a, ni kawai na san ina da yaƙinin ƙarya yake, Allah zai ban kariya, ƙarya nake so in rusa. Ƙarya ce, saddabarin na dabara ce, wayo ne. Ni da nake maka wannan bidiyon yanzu zan iya ga, bari, akwai wata ciyawa, duk wanda yake a ƙauye, akwai wata ciyawa da ake cewa gogamasi. Gogamasi, wataƙila kun santa, wannan na yin hemu yan ƙauye. To gogamasi wata ciyawa ce da dama take fitowa. In ka fita bayan gari ka ciro ta kaɗan ka sa a bakinka ka tauna. Idan ka taune ta, bakinka zai yi bauri kala ɗaya da baurinta. To ka sayo reza ko guda 10 ce ko guda nawa ce, ka ɓare sabuwar reza ka zuba a bakinka, kakka ji shakka, ka taune ta, ka sa ruwa ka kore ka haɗe, ba ta yanke ka ba. Wallahi ni na yi ba su ɗaya ba su biyu ba. Duk ciyawar da ka gani ko bishiyar da ka gani akwai wani sirri da Allah ya ɓoye a jikinta. To su maƙaryata ƴan damfara sai su amfani. Ni yanzu na faɗi wannan miraran, wallahi na gwada.
Ba so ɗaya ba so biyu ba wallahi. Shi kenan idan ɗan damfara ne kawai yanzu in ce ina da wani maganin tauri, ai ni oga, ni waye, ni goge ne, goje ake cewa kome, kawai in zo in raina, duk dabara ce, ƙarya ce. A to jiya yake kuna nan ake hawa bori, ai kowa da san bori ƙarya ne ko? Ko shi ma borin ma ku san ƙarya bace? Har jira kuke shi ma borin an yi bidiyo an ce mun ƙarya ne. Ai kun san dai bori ƙarya ne ko? To je kenan ake zuwa a hau bori, a hau bature. Wanda ya taba zuwa igagara ko a waya zai ga ana hawa bature ko a ce dan babule, kaga an haɗa wuta ana fesa kananzir ana zubawa a jiki a sa wuta kuma ba ta ci ba. Shi ma zama wannan, shi ma wannan aljanin jikan Hassan ne. Oh, su faɗi ma aljanu suke haifa ko ba ku fahimta? Yau kuma ya za a rena muku hankali ga abu ma yan bori sun tona kowa asiri. Ai yan bori kadai sun isa su tona wa shirifan ƙarya asiri, domin wannan bature din da ake hawa bori a matsayin aljani a zo a sa wuta a jiki ya isa nuna ma a wahe akwai tsafin da ake a sa wuta bata kona mutum ba. Ko hima wannan aljanin hima jikan Fadima ne, ita Fadima har aljanu take haifa. Kaga abin muna shirme, muna yaudarar kanmu. Ya kamata mu waye, ya kamata mu waye. Sharifin ƙarya kaga mutum ya tashi sama, matsafi ne, ƙarya yake yi. To wata waliyantaka gare ka? Abubakar bai tashi sama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai je Isra'i, da zai je Mi'raji, sai da aka turo Jibril ya tafi da shi. Kawai ya tashi ma. In zai je aikin haji ko zai je abun nan, iya da abun hawa, iya da buraka, iya hawa raƙumi, iya hawa doki. Kai kuma ka zo ka yau ga ɗan damfara ɗan iska ka ce wai kana tashi sama. To ka fi annabi waliyantaka, me yasa shi bai dinga tashi ba? Kawai inda zai kawai sai ya tashi. Ai kaga ya kamata mutane su ga misalai a fili, ba sai kai karatu ba a dinga rena ma hankali. Duk wanda ya tashi sama ƙarya yake, dan matsafi ne, matsafi ne miraran kawai. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullah.